Ɗan wasa wato Usman Dembele a jiya shine ya ci bal aƙalla ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway da ci 4-1. Idan ka duba wannan wasan, gaskiya za ka ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, musamman ma irin ƙoƙari da suke yi a wannan gasar da ake buga na World Cup. Idan ka duba ɗan wasa wato Usman Dembele a jiya shine ya ci bal aƙalla har kusan guda uku, hat-trick yake nan. Ɗan wasan gaskiya ya haska a wannan wasan, kuma ɗan wasan shine kowanne ƙoƙari a wannan wasan. Sannan idan muka duba shi kansa ɗan wasa wato Kylian Mbappe, shi kansa ya yi ƙoƙari matuƙa sosai. Sannan ɗan wasa Kylian Mbappe, duk da bai ci bal ba, ya taimaka an ci bal aƙalla kusan guda biyu. Sannan akwai wasa a yau da misalin ƙarfe 3, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jordan. Idan shi ma wannan wasan, gaskiya mutane suna ta magana cewa 'yan wasa Lionel Messi zai iya cin aƙalla kusan ƙwallaye kusan guda uku ko huɗu, amma dai lokaci ne zai tabbatar da hakan. A yanzu ɗan wasa Messi shine kowanne zira ƙwallaye aƙalla da ƙwallaye kusan guda biyar, sai Erling Haaland mai huɗu, sai Kylian Mbappe shi ma mai huɗu. Ta Barcelona ya ce dan wasa Julian Alvarez ɗan wasa ne mai kyau kuma ɗan wasa ne mai haƙuri. Yana fatan ɗan wasa Julian Alvarez zai dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Inda ɗan wasa Pedri yake cewa ɗan wasan idan ka duba shi a filin wasa yana matuƙar ƙoƙari, musamman ma a ƙungiyar ƙwallon ƙafa Atletico Madrid. Sannan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ɗan wasan yana matuƙar ƙoƙari, yana taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. To amma ba wannan ne zancen ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa Atletico Madrid a yanzu haka ne ta ce ba ta sai da wannan ɗan wasan ba, ta taɓa sai da shi ba. Don haka ba duk wanda yake son wannan ɗan wasan ma ba ta iya sai da shi ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Florentino Perez da ɗauko ɗan wasa wato Alessandro Bastoni daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Jose Mourinho ya buƙaci shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Florentino Perez da ɗauko ɗan wasa wato Alessandro Bastoni daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Idan ka duba wannan ɗan wasan, idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ƙaramin taimako zai ba. Amma fa a yanzu haka shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid hankalinsa ya fi karkata akan ɗan wasa wato ɗan wasa Olise na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Bayern Munich ɗin da ta ce a yanzu haka ɗan wasan ba na sayarwa bane ba, kuma ta ninka albashinsa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA da ta dakatar da ɗaga tutocin masu wakiltar maɗigo da kuma luwaɗi a yayin da ake buga wayannan wasannin. Ƙasar Masar da ƙasar Iran sun buƙaci hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA da ta dakatar da ɗaga tutocin masu wakiltar maɗigo da kuma luwaɗi a yayin da ake buga wayannan wasannin. Amma dai a yanzu haka da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta ce ba ma zai yiwu ba, dole a ɗaga wayannan tutocin. Don haka bai kamata ma su yi wannan maganar. Idan ba ku manta ba dai, za mu yi la'akari da a ina ake buga wayannan wasannin: America da Canada da Mexico. Kuma idan ka duba wayannan ƙasashen gaba ɗayansu da hukumominsu, mutane ne masu goyon bayan wannan abu. Don haka bayan da za a yi ma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta dakatar da wannan abu. Sannan hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta ce wasannin su ma dama zai kasance kamar friendly ne, don haka babu wani dalili da zai sa a daina ɗaga wannan tutocin gaskiya.